Wallahi ba da Allah ne mai tsaron mu ba, da ba ko ɗaya a cikinmu. Ko 'yan corona ba sa so mu kawo yau. Suwa 'yan corona? Amerikawa, Birtaniyawa, mutanen Turai, yaransu na ƙasashen duniya. Ba mu lissafi ga ƙasashen duniyar inda suke da yaran, wasu suna Maka bambara kwai siddi a kan kare. Har abin da za ka gama baya da kama. Amma wallahi da so samu ne da Maka da ba yaran su Trump abu. Wallahi da so samu ne Najeriya da ba yaran Trump. Wallahi da so samu ne da Masar ba yaran Trump. Da so samu ne da Amerikawa da cikinsu ba yaran Trump. To sabila da me ya je ya kulla sharri a Ka'aba, ya ce jama'a ta yi yawa. Ina tsammanin wayansa sun taɓa jin labarin, har yana nuna wai gurin ya cika. Kuma ya kulla wa 'yan Najeriya sharri, ya ce ran da ya yi mulki to banda bakar fata a zuwa Amurka. To Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ai shi ya halicci Najeriya, ai shi ya halitta Maka, ai shi ya halitta Amurka. Ko Trump ne? Ba shi ba, shi ma halitta shi Allah ya yi kamar sauran bayi duka. To sai ya ce sai ya haramtawa baƙar fata shiga Amurka in yana mulki. Inji shi ya ce sai ya haramtawa musulmi shiga Amurka in yana mulki, in ji shi. Ya ce sai ya haramtawa duk wanda yake barbarayyan yawa ne da baƙin da Allah ya kai Amerika ƙasar baƙi, don asalin sunanta kenan ƙasar baƙi, ka zo na zo. Amma duka 'yan ƙasa ne, don me a ƙasar Ubangijinmu kowa yake zaune, ko akwai ta wani? Saboda haka mai ciwon 'yan ƙasa wawa ne. Yawwa, Allah ne Ubangijin talikai. To ba lokaci, amma dai ni abin da na faɗa, mutum ya ce in dai shi yake mulki, iyagun da yake yi kai ya tsarge ka kakkaje. To soyayya ko ƙiyayya? Cikin ƙasar da bai yarda mu je ba Amurka ba, ba Najeriya? To masoyinmu ne Trump ko maƙiyinmu? Magoya bayan Trump masoyanmu ko maƙiyanmu? To kun ji dalilin da na ci in so samu ne ba a samu mai goyon bayansa a Najeriya ba, don ba a ɓoye ya faɗa ba. To idan ya ce baya son musulmi, to a samu masoyinsa a Maka? Da so samu ne da ba a samu ba. To idan ya ce duk Afirka bai yarda kowa ya je ba, in so samu ne ba za a samu ɗan Masar yana goyon bayansa ba. To an sa ido gogegge mai wa'azi ya ce ciki mai haife-haife. Yawwa. Sai muka ji ɓul a Najeriya wayansu sun fito sun ce su asalinsu Yahudawa ne, Trump ya kawo musu gudunmawa, a waro kuɗi a basu, su ba sa son mulkin Buhari, wai yana cutarsu, wai dan su Kiristoci ne, in ji Inyamurai. Wannan ma gaba na gaɗe nake faɗa, don an faɗa a rediyo, an faɗa a jarida, an faɗa a talabijin. Akwai wanda ya taɓa ji? Yawa, to ka gani ko ba dama ka ce an faɗa duwa wannan gurin, kai Alhaji Sani kai ne ba za ka faɗa ba, sai in ce ma dan me? To sai suka ce ana matsa musu a Najeriya dan su Kiristoci ne. Sai fada shugaban ƙasar Najeriya ta ce ƙarya suke yi, Wani kuɗi suka ji na ƙamama za a fitar a Amerika suke so a basu. Ya ce ƙarya suke yi, ba haka ba ne. Daga fadar shugaban ƙasar Najeriya mai ci a yau shi ma an faɗa. To ya jama'a, da suka yi kwance-kwance suka dinga an wa duniya gaba ɗaya sharri. Kamar yaya? Sun yi suɓul da baka, sun faɗi miyagun maganganu, suka zagi musulunci, suka ce musulmi 'yan koma baya. Ko sun taɓa faɗa? Suka zagi musulunci, suka ce musulmi su suka ƙona musu rumbu da suka yi gande-gande, suka tara dukiyar duniya, suka cinye ƙartab, suka rasa yadda za su gaya wa duniya. Suka ce ga wani jirgin sama ƙera Amurka, tuƙin ɗan Amurka, a ƙasa Amurka, ya tunkuyi rumbun kuɗi na sa hannun jarin duniya duka a cikin minti kaza, tun daga sama har ƙasa, wai rumbun ya ƙone. Minti 18 suka ce musulmi ne, in ji su. Amma abin da ake bin su bashi shine, ina kwamitin binciken da suka nada? Ina sakamakon binciken da suka yi ya fitar musu da waccan muguwar maganar a minti 18? Sun yi hakan ko ba su yi ba? To rahaki kai ba da banza ba. Ubangiji ya kafa doka, mu musulmi ba jinin tsoro ba ne, mu musulmi ba masu miƙawa farfaganda wuya ba ne. Ya nuna mana farfaganda da duk wani ya zo yana ba musulmi tsoro, dokar Allah ta hana mu tsorata. Maɗaukaki ya ce,
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Zaman da Allah ya aiko manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zuwa ga duniya gaba ɗaya, sai ya sa a cibiyar musulunci aka haife shi, tana tsakanin duwar watsu. Wato sanar da abu ma mutum zai sai hau dutse ya kira, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira mutanen Makka, sanda zai bayyana musu Ubangiji na Allah ya aiko ni, amma sai da ya gabatar musu da tambaya game da tarihinsa. Ya to ya ko mutanen Makka, yanzu idan na ce baya na ɗinnan inda ni na hau dutse ina gani ko ba kwa gani, na ce ga harin yaƙi nan ya taho, shin za ku gaskata ni ko za ku ƙaryata? Suka ce za mu gaskata ka, ba mu taɓa jarraba ka da ƙarya ba. As-sadiqul masduqu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato mai gaskiya abin gaskatawa. Sai ce to Allah ya aiko ni da saƙon musulunci kaza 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 kaza, ya yi bayani. Amma suna da alkawarin cewa ba za su karyata shi ba dan sun san tarihinsa, ko ba su yi faɗi wannan ba? Kai ka ce ba so suka faɗa ba. Suka ce ina wuta su faɗa. To marasa rabo sun haɗa wutar, masu rabo kuma Allah ya keɓo su sun dawo sun tuba. Ai jama'a, an yi haka ko? To wannan lamari na karantar da addinin musulunci, sai suka ce to yanzu wani abu fa a tare da farfaganda da ƙarya da suka da yaƙi da yarfe da cewa su ne 'yan ƙasa ya bar ƙasar, alhali a nan aka haife shi. Suka ce ta inda suka shiga ba ta nan za su fita ba. Sai da suka haɗa ƙaton mitin na duniya, cikin waɗanda suka halarci members na mitin akwai shaidan. Yawwa, amma ya ji a makare, domin sun riga sun yanke shawara. An ce to jawabin bayan taro a je A tsare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gida, a hana shi fita ko ina, amma lockdown. Yawwa, sai ya ce ko ƙofar gida kai ya fita. Ya za ya ka ce a bashi da yara da mata. To dama shaidan yana jin mitin ɗin da ake da yana sakaye, sai ya gan an yi haka nan da nan zai wa'azi, duk mata da 'ya'ya za su musulunta, sai a bar mahaukatan tsofaffin gida, kowa ya tuba. Sai ɓul ya fita, sai ya dawo da siffar wani tsoho tukub. Sai gashi wani Balarabe ne. A Sheikh min we? Ya ce min Najat. Ya ce ya shi daga tuddai yake, Plato ta can. Yawwa. Aka ce ya je wajen mitin latti. Ya ce mai aka yi? Aka ce an ce za a kulle shi a gida, a bashi da yara da mata. Ya ce a ba ku yi komai ba. Ya ce duk zai musuluntar da ƙasa. Aka ce to tsoho ya za a yi? Ya ce a kai ku taru ku kashe shi. Shawara shaidan. Ya ce to an kashe shi za a yi yaƙi. Sai ya ce a ku sa kowace ƙabila a nemo mahaukacin ciki mai ƙarfin banza mara tarihi, kowace ku ɗauki guda ɗaya a ciki, ku ba su makami su je su kewaye shi, ku ba da oda su ɗaga su yi hogir. Kasa bismillah kafirai kenan. Yauwa, ya ce ku buga lokaci guda. To Allah ya sanar da shi, ya ɗau matakin tsaro, ya je ɗakin da ya kwanta, suka ga ya shiga. Alharbu khud'a, yaƙi shammata ce, sai ka shammaci mutum a fagen yaƙi, sai da shammata. Da ka zo suka ga ya shiga, ya shiga, ya shiga, ya shiga. Ida Sayyidina Ali ya ce, Sayyidina Ali, ka kwanta a wannan gado. Ya ce ni Allah ya bani umarni zan fita, zan tafi Madina. Idan Allah bai ƙari kwananka ba, ka same ni a Madina. Idan kwananka ya ƙare ka yi shahada, sai mun haɗu a aljanna. Sallallahu alaihi wasallam. Wato sahabai ridwanullahi alaihim ajma'in. Yanzu mai addini da kokwanto a ba shi umarni ya zauna a gadon da ake neman yanka wanda yake kai ya kwanta. To sai aka buɗe da Qur'ani da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wa ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq? Allah ne wanda ya ce a daina karatu. Da wa yake yaƙi? Allahu la yuharab. Allah ba a yaƙi da shi. Profesa, profesa, namiji, mace, dokta, dokta, daga America, daga Rasha, daga Ingila, daga Japan, suka haɗu suka yi ta tofin alatsi ne ga wanda duk ya kulle su. Suka ce sun tsinci takardar da aka rubuta za a cuce mu. Suka ce an rubuta a ciki daga 1 ga Januwari za a kulle duk duniya. Ta Allah ba tasu ba. Yau Januwari 15. Aka ce in soja suka ce za su je su yi wai juyin mulki, in suka yi kuskuren minti 5, shikenan juyin mulki ya rushe, sun zama kazan kuku, sai a caccafke su a kai su inda ba za su koma garinsu ba. Haka ne ko ba haka ba? To tun da minti 5 ma a turance felin ne, ta kwana 15 fa. Shugaban ƙasa ya ce ba zan kulle ƙasa ta ba. Allah ya wa Buhari albarka, Allah ya ba shi kariya. Iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Duk wanda aka ɗauki wani jagoranci ko wani abu aka ce wanda bai iya ba ya yi, to ku jira lokacin tuntsirewar abu. An yi wannan fasarar. Kuma ya suka ce a dosowar karewar duniya, in kaga ana ɗaukan mukamai ana ba wanda bai dace ba, A je babban gareji na manyan motoci, a ɗauko consultant na likita, a ce kai ne shugaban gareji. To alamar tashin kiyama ce. Yawa, idan aka zo za a gina gida hawa bakwai, yawa, a zo a ɗauko mai wa'azi, a ce zana gidan, to alama sa'a ce. A je a ɗauko mai zagin Alƙur'ani da hadisi da cewa ka ai sallah, a ce sannu malam, alamar tashin kiyama ce. An ɗora abu ga wanda bai dace ba. Yawa, an yi warƙiya, mun gansu. Allah sarki, ana sassara larabci, ashe ba imani. Sai ga su da guduma suna ce an rufe masallaci. To Allah ya buɗe mu. Wanda duk ya ba da gudunmawa wajen buɗe Najeriya da rushe lockdown, Allah ma albarka. Wanda duk da shi aka yi wancan, Allah buɗe maƙofa ya tuba. Akwai mutanen da na san su da kawaici, su ne DSS ko? Kun san su da yawan magana? Amma a satin nan sun ƙara, suka ce kowa ya je ya lura, miyagu sun shigo ƙasa. Suka ce bari su gaya mana jihohi da za a lura. Suka ce Sakwatawa ku lura, Kanawa ku lura, Kadunawa ku lura, 'yan Filato mu lura. Suka ce sun shigo suna jin haushin zaman lafiyar da Allah ya bamu. To Allah ka zaunar da mu lafiya. Duk wanda ya zo Najeriya don ya tada fitina, Allah ka jarrabe shi da tonan asiri. Allah ka anta ya bala'i, mugun nufinsa ya ƙare a kansa. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka taimaki shugaban ƙasa, Allah ka taimaki gwamnoni, Allah ka taimaki ministoci suwa masu kyau. Yawwa, Ubangiji Allah, wannan buɗe karatu da kai, Allah ka taimake mu a gyara manhajar karatu. Allah ka sa gwamnati ta ware kuɗi a buɗe ma'aikatu ma'aikatu, makaranta makaranta, matasa ai karatu da sunan Allah. Kar ku yi ƙarya, kar ku yi cuta, kar ku yi sata. Mun gano Allah yana amsa addu'o'i. Jama'a, wakilanmu na wannan zubin ba su fi na da ba. Imin musu mana in gayyace ka ƙofar gidanmu, ka je kai sulu a kwalta, ka ga yadda aka bankara mana kwalta. Maja Allah maka albarka. Jama'a, akwai waɗanda suka yi dukiya, sun gina gida, sun samu aure, sun yi kaza. Daga ran da Lalong ya hau mulki ya ce shi baya son tashi hankali, ko babu? To Allah ya taimake shi, Allah sa ya musulunta. Yawa, duk wanda suke ƙulla Najeriya sharri, masu rabon tuba, Allah ka keɓo su. Miyago, Allah ka isar mana a kansu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma ij'alna min ashabil janna. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimah wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.